Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘'yan uwanmu, zuriyanmu, danginmu, shaƙiƙanmu, aminanmu, al'ummar ƙasar Nijar. Sunana Isiyaka Abubakar Jalingo. Ina muku mai albishir da cewa idan Allah ya kai mu 1 ga watan Disamba, muna nan za mu shigo da ‘'yan uwanmu, za mu zo cikin Nijar, za mu yi wasa na sada zumunci a babban birnin Yamai, a kuma babban filin wasa na Janar Usaini Kunci da ke cikin Yamai ɗin. Wannan wasa kuma kyauta ne, ba sai ka biya ba. So muke mu nuna duniya irin alaƙa da dangantaka da ƙarfin zumunci da ke tsakaninmu da ku. In Allah ya yarda ba mu ɗauke wa kowa ba, maza da mata, manya da yara, muna gayyatan ku. Ku zo ku ga irin basiran da Allah ya hore mana. Sannan mu da ku mu yi kwalli da ku, ku gan mu mu gan ku. Saboda ɗan uwan juna ne, kuma babu wanda ya raba mu da ku. Duk wanda ya ce zai raba mu da ku, to sai ya ji kunya. Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya, ba bambanci. Insha Allah sai kun zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwanmu, zuriyanmu, danginmu, shaƙiƙanmu, aminanmu, al'ummar ƙasar Nijar. Sunana Isiyaka Abubakar Jalingo. Ina muku mai albishir da cewa idan Allah ya kai mu 1 ga watan Disamba, muna nan za mu shigo da ‘yan uwanmu, za mu zo cikin Nijar, za mu yi wasa na sada zumunci a babban birnin Yamai, a kuma babban filin wasa na Janar Usaini Kunci da ke cikin Yamai ɗin. Wannan wasa kuma kyauta ne, ba sai ka biya ba. So muke mu nuna duniya irin alaƙa da dangantaka da ƙarfin zumunci da ke tsakaninmu da ku. In Allah ya yarda ba mu ɗauke wa kowa ba, maza da mata, manya da yara, muna gayyatan ku. Ku zo ku ga irin basiran da Allah ya hore mana. Sannan mu da ku mu yi kwalli da ku, ku gan mu mu gan ku. Saboda ɗan uwan juna ne, kuma babu wanda ya raba mu da ku. Duk wanda ya ce zai raba mu da ku, to sai ya ji kunya. Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya, ba bambanci. Insha Allah sai kun zo.
Haba, haba don girman Allah Yusufa. Yusufa, baka jin magana. Baka jin magana. A girmani yayarka ce.
Ko? Yayana dai ku.
A'a, ina faɗa kana faɗa Yusufa.
Ya haƙuri, ya haƙuri yaya.
Ina faɗa kana faɗa Yusufa.
Ya haƙuri.
Ni ba yayarka bace ba. Ƙarya ne maka ko kaga dan kaga mun zauna ka faɗa ka faɗa tana gugar taka shi za ga magana ba za da ba koma gefe ba. Dan uwana ne kai. Yusufa, yarinya ne da kai wa ciki. Yarinya ne da kai wa ciki. Afa afan da kake da ɗauke ɗauken da kake yi, abin yayi yawa. Abin yayi yawa. Shege da hauka da me za a ji da rashin kuɗin duniya ko da surutan jama'ar gari.
Yaya, kana ji ko yaya?
Yaya, yaya.
Yaya, kana ji ko?
Yaya.
Ni wannan yarinya fa.
Eh.
Ba fa ni kawai haka na zaɓe ta ba, da yaddarta.
La.
Ko ba haka ba?
Ina ji.
To yaya, dan haka ni ban da wani laifi yaya.
Baka da laifi.
To in ina da shi me yayi laifin?
To me yasa an ce ka je kai aure, ka je kai aure, ka je kai aure, ko faskare ne ka je ka dinga duk kaki?
To na ga yaya kai ma fa wai kai ma fa wai zani ka daura fa kana ja mana abun magana fa a gari fa.
Aw. To duka na za ka yi?
A'a, ya haƙuri.
Toye toyen da nake ni da kilina muka je muna toye toye muna rufa kanmu asiri shine kake bakin ciki ko me?
Gaskiya yaya ni abin da kake ma ni ya fara bata min rai wallahi. Saboda bana jin daɗi.
Saboda Allah da iyayen mu suna raye. Ba za su faɗa ga faɗa ba, ni yanzu a matsayin uba da uwa nake.
Ya haƙuri yaya, ka yi haƙuri.
Saboda Allah, saboda ma'aiki.
Ka yi haƙuri yaya. Ai kai ne kana da wani wannan wallahi.
To ai faɗa nake maka ka bi duniya a hankali. Ka sadu da Ubangijinka salin alim, ka wuce hanya ɗoɗar. Shi ne fa nake taimaka bayani da jawabi ka bi duniyan nan a hankali saboda Allah.
To kuma na ga yaya, to mai na kuka?
Baba na tuna.
To yaya abubuwa nawa kai a garin nan yanzu?
A'a.
Duk da baka tana zama sai yanzu.
A'a. Yanzu fa na tuna ne dan uwana muna magana ba sai ina faɗa kana faɗa saboda Allah ba girma ba girmamawa. Me yasa ba ka jin magana ne? Me yasa ba ka jin magana?